بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على نبيه وعبده وعلى آله وصحبه ووفده، أما بعد. Abun farin ciki ne da jin daɗi ƙwarai da gaske kasancewan irin wannan daura na kasancewa a irin wayannan marakis ɗin. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka, ya amfane mu da abin da aka koya a cikin wayannan kwanaki, ya kuma ba mu ikon aiki da su. An bani minti 2, insha Allah ta'ala ba zan wuce su ba, kila ma ƙasa da minti 2, dan na yi ma ba sai na yi magana ba tunda malaman mu na gurin, amma dai aka ce dole sai na ce wani abu. Abin da zan dan yi bayani akai ko zan yi tsokaci akai shine mahimmancin aiki da abin da muka koya. Wa mal ilmu illa al-amalu bihi, aiki da ilimi. Muna cikin wani irin zamani, wani irin lokaci da ya kasance wasa'il na samun ilimi sun yawaita ƙwarai da gaske, amma kuma aiki da ilimin yana ƙaranci a mafi yawancin lokaci. To wannan yana daga cikin abin da duk sanda na samu damar magana nake ƙoƙarin tunatar da 'yan uwana, nake tunatar da kaina da 'yan uwana ɗaliban ilimi. Idan kai ɗalibin ilimi, dole ne ka tamayyuz, ka bambanta da wanda ba ɗalibin ilimi ba wurin riƙo da abin da ka koya kuma ka sani, da aiki da abin da ka koya kuma ka sani, domin mas'uliyan da ke kanka ta fi mas'uliyan da ke kan waninka. Shi ya sa ma wanda yake ɗalibin ilimi ko wanda yake masani bai aiki da ilimin shi ba yake farkon waɗanda za a fara azabtarwa a wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu man tusa'aru bihim an-nar, ya ambaci wanda ya sani ya take sani. Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'azzabun min qabli ubadil wathan. Saboda haka sai mu kula da wannan gaban ƙwarai da gaske. Ban sani ba ko cikin darasin Malam Kabir ya ambaci makamancin wannan kissa ta ainihin al-Imam Muhammad Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Ya shigo masallaci yana sallah, wani bayan ya idar da sallah ya zo ya same shi ya ce akarmukallahu, ina ce ishara idan ana tahiya sunna ne. Ya ce ƙwarai da gaske sunna ne, in kana tahiya kana karkaɗa hannunka kai ishara da ɗan yatsanka. Ya ce sunna ne. Sai ce akarmukallahu, ina can ina kallon ka da kana nafila ba kai ba. Sai Malam Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya ga ɗaliban shi ya ce intabihu ya tullabal ilm, harakatukum fatwa, kai komanku da taharruk ɗinku fatawa ne ga wasu. To kai wani yana kallon ka a matsayin role model ɗin shi ne. To idan ya zama cewa kai akasin abin da kake karantarwa kake yi, kaga akwai matsala. Saboda wannan shine tambihi da tunatarwa a gare mu baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aiki da abin da muka koya, ya sa albarka a ciki. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. والسلام عليكم.